A wani zamani mai tsawo da ya shuɗe, kimanin shekaru 750, an yi wani ƙasurgumin sarki kuma azzalumi wanda ke gudanar da mulkin zalunci a ƙauyensu. To babban abin da ke yi wa mutanen ƙauyen haushi a rai cewa sarki duk bayan mako ɗaya sai ya zo ya karɓi haraji da kuma dabbobi masu yawan gaske. Mutanen ƙauyen suna matuƙar tsoron sarki don sun san yin jayayya da shi ba ƙaramin rikici ba ne. Sai dai kuma akwai wani sadaukin jarumi, akwai baƙar gaba tsakaninsu da shi, shi ne babban maƙiyinsa. Mutanen ƙauyen sun yi tunani mai zurfi, tunanin da suka yi shi ne za su gudu su bar ƙauyen gabaki ɗaya. Ba komai ne yasa suka yi wannan shawarar ba face sun san irin zaman da suke yi na ƙunci. Saboda haka a kowane lokaci sarki zai iya turo dakarunsa domin su zo su murƙushe su da ƙarfin tsiya, kuma su kwashe dukiyoyinsu da kuma duk wani abu da suka mallaka. To wannan shi ne yasa suka yanke wannan shawarar tsakaninsu. Al'amarin sarki ya fara tsamari domin a duk lokacin da ransa ya ɓaci, barci ma gagararsa yake yi. Saboda haka sai ya ayyana a ransa cewa abu ne wanda ya zama wajibi, ya zama dole in shirya taro na musamman. Taron da zan shirya a nan shine zan tara dubbannin dakaru mara tausayi waɗanda zan ba su horo. Saboda haka wannan horo da zan ba su babu sassauci a cikinsa. Ba komai ne yasa zan tanadi waɗannan dakaru ba face zan sa su shiga har cikin ƙauyen su dagargaje kowa da ke cikin ƙauyen. Kai ko kazar ƙauyen ba na so su bari da rai. Daga nan kuma sai na kafa sabuwar masarauta. Jarumi Zilham ya tanadi ƙwararrun dakaru, aƙalla adadinsu zai kai 850,000. Su kuma dakarun sarki sun ninka na Jarumi Zilham sau huɗu, domin su kuma adadinsu zai kai miliyan 4,500, 4,000 million and 500. Kai ko daga nesa idan mutum ya ga waɗannan dakaru na sarki sai ya tsorata, ba don komai ba sai don muninsu da kuma miyagun fuskokinsu. Jarumi Zilham ya baiwa dakarunsa dama su je su yi shiri kafin faɗuwar rana, don na san yanzu haka maƙiyanmu suna kan hanyar shigowa cikin ƙauyenmu domin su zo su yi baƙin gumurzu tsakaninmu da su.
To, masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, ku biyo mu a zango na biyu domin samun kallon ci gaban wannan shirin mai suna Azzalumin Sarki. Mun gode, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Wayannan su ne ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode,